Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai, a cikin yadda Allah zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma tare da ni akwai Honorable Amanullah Aman Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To masu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Akwai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah, mai sauraro, kamar yadda kuka ji a makon da ya gabata mun kwana da kwante na wani batu na batun wutar lantarki. Sanin kowa ne cewa ga halin da ake ciki na matsalar wutar lantarki a Najeriya, to kuma akwai abubuwa da yawa kan batun wutar. To kuma kwatsam sai muka samu wani labari a makon da ya gabata cewa shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu cewa abin da ya shafi ɓangaren wutar lantarki na Najeriya, wannan ɓangare za a ba su kuɗi tsaba ko bashi ne da suke bi. Ga masharhantan da za su yi mana bayani, har tiriliyan 3, tiriliyan 3 da biliyan 3. Ba mu san waɗanne kuɗi ba ne wannan da ya zama bashi a lokacin da Najeriya take ciyo bashi, kuma bashin har kuɗin ruwa ma ake iya biya, yanzu ba a iya biyan uwar kuɗin. Bari mu fara da Honorable mu ji wannan kuɗin na menene kafin mu ji ga sauran masharhantan namu. Honorable, kaji abin da shugaban ƙasa ya rattaba hannu cewa za a biya ɓangaren wuta har tiriliyan 3 bashi, tiriliyan 3 da ɗoriya ma.
To wannan musifa da wannan bala'i da ya daidai ƙasar nan, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzammil, a ƙarni na 21, duk a girman duniya da faɗin duniya ta Allah subhanahu wata'ala, babu ƙasar da aka zalunta irin ƙasar mu Najeriya a ƙarni na 21, a kuma shekara 25 na dawowa mulkin farar hula. To wannan yanzu abin da muke ciki kenan. Magana ta ɓangaren wutar lantarki, misali Muzammil, lokacin da Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, ya zo misali da gilli a ransa.
Ba dai gilli ba, ya zo da manufa ta abin nan ta aiki.
A'a, bari in faɗa maka
Gwanda ku yadda kuke kallon abu daban.
To misali A'a, ina faɗa maka ya zo da gilli.
Yadda yana da tasa manufar daban.
A'a.
Ya zo da tasa manufar.
To ya zo da tasa manufar, misali, ka gane, akan yan arewa. Ya zo kuma da tasa manufar, ko ba gane ba, a ɓangaren su.
Na.
Ya zo kuma da manufar Najeriya baki ɗaya. Saboda haka mukarraban da ya ɗebo shi ma a lokacin su tashi aiki, wannan duk tsare-tsaren da kake gani tsari ne da ya taso asalin, ka gane, na IMF da World Bank policies, shine magana privatization.
Cefanar da kadarorin gwamnati.
Gwamnati.
Shine privatization.
Yawwa, shine aka kirkiri wannan agency ta Bureau for Public Enterprise wanda kake gani.
Ita ce hukumar bayar da kwangila kenan?
A'a, Bureau for Public Enterprise, hukuma wanda take cefanar
Ok, waccan procurement ce ta kwangila, eh.
Yau, take wannan BPP kenan. To wannan zaka gani a last week mun tattauna, wanda bashin da za a ciwo, akwai bashi wanda za a ciwo mata da dala miliyan 507 wanda za ta ba waɗannan discos din.
Da bakwai. Ita hukumar da take kula da cefanar da kadarorin gwamnati.
Yawwa.
Ita ce za a ciwo mata bashin dala miliyan 500 da To ita ku lura take da cefanar da kaya, me ya kai a bata kuɗi?
har da miliyan 7. Me ya kai a bata kuɗi? To ai shine nake ce maka ƙasa ce da ta zama the more you see the less you understand. A lokacin da aka zo, misali, su kuma na faɗa maka Yarbawa a lokacin sun zo da ajandar su. Wannan ajanda tasu suna da wata inuwa DAWN, watan Development Agenda of Western Nigeria. Da suka zo da ita, abin da Bahaushe yake cewa za ni ce ta danna mu je mu, ko kuma faɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda haka ga wancan tsari na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, ga kuma su ma sun zo da ajandar su, saboda sun san in aka zo wannan harka wa ka cika tashi za a yi, dan arewa ba zai tashi da komai ba, zero zai tashi. Saboda haka da aka zo aka yi wannan, sai suka ce to duk abin da za mu yi kullum, ka gane, mu sa yan arewa, ko ba gane ba, ka a blaming din mu. Shine aka ɗauko Malam Nasiru El Rufa'i.
Wannan daga abin da kuka fahimta kenan.
Ina faɗa maka shine DG ɗinta, this is exactly abin da ya faru. Saboda haka na farko kuma siya zami mu gurgunta misali masana'antun su baki ɗaya na arewa, shine a hana mu wuta. Duk waɗannan mutanen Najeriya sun manta, saboda muna da sauran mantawa. Misali mutanen yan arewa ma aka fara masana'antun mu duk aka hana su wuta. Usulan abin da ya durƙusar da tattalin arzikin mutanen arewa kenan da masana'antun mu, ina faɗa maka. Saboda haka da aka zo, iya abin da aka sayar musu da shi aka sayar musu da su, bai gama ba, lokacin sa yayi shekara 8 ɗin sa ya tafi. El Rufa'i tafi, aka samu sabon DG, ka gane, wannan kuma ta ɗauki wannan gabar, ka gane, ta ce fanar da wannan kamfani, shine gwamnatin Goodluck Jonathan. Kuma ka san shi National Economic Council is being headed by Vice President.
Mataimakin shugaban kasa ne yake jagoranta.
Yawa, duk waɗannan kamfanonin da aka sayar, Atiku ne suka sayar da su. Ka gani, duk kamfanonin Najeriya masu rumu duk aka sayarwa da Yarbawa misali. Sannan da aka zo, na faɗa maka, lokacin Namadi. Saboda haka wannan ita ce yanzu abin da muke cewa National Strategic Asset, ko wanda babu wani taku da za ka yi tattalin arziki guda ɗaya babu wuta. Saboda haka abu ne da suka riga suka shirya shi, za su yi reaping billions upon billions upon billions. Saboda haka nan da nan aka ce duk Abin da za a yi, ko ana ha maza ha mata, sai an sai da NEPAn nan. NEPAn nan kamfani ɗaya ce ko kuma organization ne na gwamnati guda ɗaya. Sai aka zo aka yi unbundling ɗinsa, sai aka yi discos.
Wato aka baza shi, aka rarraba shi.
Aka rarraba shi, sai aka yi discos, aka yi GenCos, aka yi NERC, aka yi NBET, aka yi NEMSA, aka yi TCN, ga su nan. To amma yadda saurari za su gane, mu ɗauke shi kashi uku. NEC ɗin nan, ka gane, ita ce regulatory agency, ita ce watan tsakanin gwamnati, ka gane, da waɗannan kamfanoni.
Ita ce mai kula da sa ido.
Yawwa, tsakaninta kuma da al'ummar ƙasar nan. Sannan sai aka zo TCN. TCN ita ce mai transmission. A lokacin sai aka outsourcing.
Aka yi me?
Aka yi outsourcing, sai aka kawo kamfani daga wajen Manitoba, daga Canada, sai aka bashi shi kuma wai shi zai dinga kula da wannan TCN. Yana cajin Najeriya, na manta ko dala miliyan 5, dala miliyan 15 a shekara. Su kuma waɗannan discos ɗin aka sayarwa da 'yan kasuwa. Sannan ina faɗa maka generation ma su Kainji, su Jebba, Shiroro, duk waɗannan abin nan su Egbin, su Aka sai da shi.
Masu samar da wutar.
Sannan duk a wannan agreement din, ina faɗa maka inda aka ci amana ƙasa, saboda irin waɗannan yarjejeniyoyi in suka zo, su kuma daman makarraban gwamnati, ka gane, wanda kullun cin amana ƙasar nan suke da talakan ƙasar nan. Sai aka yi yanzu kaman gas, dukiyar ƙasar mu ce, Mozambique, a ƙasar mu ake tono gas ɗin nan, ba daga waje ake kawo shi ba. Part of agreement din shine kamfanonuwan da suke kuma ba da gas, su kuma a dala za a biya su. Dukiyar mu ce, Mozambique, ake haƙowa daga ƙasa. In ka zo haƙan mai, abin da kake fara samu gas, shine za ka ga wanda ake cewa gas flaring, ake bulbula shi. Kamfanonuwan nan muna cajan su dala 3 na gas flaring per standard cubic feet. Har yanzu abin da Najeriya take bin su, in ka ɗauko alƙalamin, ya kai dala biliyan 15 A yau da Amma har yanzu cent ɗaya ba su biya Najeriya.
Dala biliyan 15. Ya kai wajen tiriliyan 12 fa kenan.
Tiriliyoyi, ai ba ma iyaka ma na faɗa maka. Saboda haka da aka zo, na faɗa maka Mozambique, da aka zo aka sai da kamfanin NEPA a banza, ko ba gane ba. Dalilin da nace maka a banza, baki ɗaya da generation ɗin da kuma distribution ɗin.
Samarwar da rabawar na wutar lantarki.
Da rabawar sai aka sai da shi a dala biliyan 2 a lokacin. Exchange rate was naira 155 ne to dala ɗaya. To da aka zo kuma, kana ji ko, baki ɗaya sai suka sai liability, babu assets. In ka zo sai da irin wannan, ana sayar da abin da ake cewa da kadara da bashi da duk abin da yake kai. Sai gwamnati ta ɗauke musu liability. Shine, ko ba gane ba, aka bi su bayan an sai musu, aka bi su da tukuici. Tukuicin shine baki ɗaya wannan abin da suka ba wa gwamnati, sai aka je aka sallami ma'aikatan NEPA. Har yau akwai wanda ba a gama ma sallama su ba a waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka sai aka ƙyale su according to their term and condition, su ɗauki duk irin ma'aikatan da suke so da sauransu. Saboda haka sai aka ba su da assets, ka gane, babu liability. Kaga gata kan gata kenan. Sannan part of the agreement da aka yi shine MYTO, ake ce mashi multi-year tariff order, ba za a ƙara ƙarin kuɗin wuta ba sai bayan shekara biyar biyar. It's part of the agreement. Sannan za ku ba da mitoci Yawwa, sannan za ku kai wuta birni da ƙauye.
Kyauta.
Because ina faɗa maka wannan is a very extensive abu.
Abu ne mai faɗi.
A'a, mai faɗi wanda na faɗa maka sai dai mu dinga ɗaukar sa gaba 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 gaba, sai dai ya ɗauke mu satuttuka. Duk wannan is part of the agreement za aka yi da su. Saboda haka aka zo, na faɗa maka, aka ba su wannan wuri bayan sun ce na farko suna da abin da ake cewa technical experience. Ka gane, muna da ilimi na gudanar da wannan kasuwancin. Sannan akwai financial capability.
Muna da kuɗin da mu komai.
Da kuɗi da za mu sarrafa kuma mu expand the network ɗin nan. In generation ne mu ƙara shi, in distribution ne mu ƙara shi. A yau da nake maka zancen nan, babu kamfanin disco guda ɗaya duk faɗin Najeriya da set one single transformer.
Babu kamfanin da yake raba wutar lantarki.
Da ya sai transformer guda ɗaya.
Bisa wancan yarjejeniya da aka yi da shi cewa su raba 'yan Najeriya mita ko da transformer ko?
Babu, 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 Eh, sannan ina faɗa maka babu wanda ya jawo layi 11 kVA. Duk in ka ga irin waɗannan abubuwa, ko 'yan unguwa ne, ko individual ya haɗa kuɗi, ko local government, ko ɗan majalisa, ko senatoci, misali nake faɗa maka. Saboda haka daga zuwan su, lokacin da za a ba su, sai suka ce lokacin naira 4 ce. Kowa ya je ya ɗauko bill ɗinsa 2014, za a ga naira 4 ne per kilowatt ake binka. A kake biya, sorry, ba ake binka ba. Suka ce a'a, ai in aka yi sai da kamfanonin su ba za su ci riba ba. A take a wurin aka ƙara kuɗin huta ba 100%, aka mai da shi naira 8 per kilowatt. A haka aka ba su kamfanin a lokacin. Suna zuwa, na faɗa maka, da suka samu, na faɗa maka, gwamnati ta Muhammadu Buhari, ba a taɓa samun gwamnati ba, ina faɗa maka, a iya rayuwar Najeriya tunda Allah ƙirƙiri Najeriya irin su wanda suka ci amana suka zalunci ƙasar nan. Ba a je ko ina ba, ba a shekara 5 ɗin ba, Muzammil, sai aka mai da wuta naira 16.
Daga takwas.
Daga naira 8. Ba a tafi ko ina ba, Muzammil, sai aka mai da wuta naira 32. Duk a wannan shekarun fa ba a je ko ina ba, Muzammil, ka gane, sai aka mai da wuta naira 68.
Kai.
I'm telling you, duka je ka ɗauko bills ɗinka. Yanzu kuma na faɗa Unit ɗin ba a je ko ina ba, yanzu aka bai maka da shi 225.
Unit ɗin na wuta.
Duk me a shekara kusan 9. In ka ɗauke shi ma 2014, ba a ba su kamfanin ba sai 2015. Amma ka duba a shekara 9 daga 2015 zuwa yanzu, duk aka yi.
Yi maka wannan ƙare-ƙaren wanda a ka'ida, Muzammil, a bana ne za a yi maka ƙari, sai bayan shekara biyar biyar.
Bayan shekara 5.
Sai bayan shekara biyar biyar.
To wai ba a je kotu ba ne akan wasu?
Ina faɗa maka sarrafta jijji ko ba gane ba, dukan na faɗa maka ya waɗan Najeriya saboda bala'i da talauci da yake ciki, ka gane, ba ma ya iya zuwa, ka gane, ya karɓi yancinsa saboda mun zama kamar tumakai. Ina faɗa maka, to duk da al'umma ko kuma ƙasa kai ta samu kanta, al'umma ta zama tumakai, ba san ciwon kansu ba, su kuma masu mulki sun rikide, ka gane, sai dai kuɗi, to ƙasa ta shiga la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan musifa a inda yanzu muka tsinci kanmu kenan misali. Kuma ka san kullum ba taku guda ɗaya da ƙasa za ta ci gaba babu magana wutar lantarki. Duk ƙasashen da ka sani na duniya ƙoƙari suke suna haɓaka wutar lantarki dan talaka ya samu sauƙi, ka gane, kasuwanci ya haɓaka, ko ba gane ba, duk abin da ka sani na kaiwa da kuma rayuwa ya haɓaka. Yanzu wutar ma ƙasashen da suka ci gaba yanzu a wuta a sama suke so su fara samu wutar.
A sama?
Eh, ba maganar akwai technology yanzu da suke so su yi harvesting, ka gane, ba maganar solar ake ba ma.
Kamar ya? Wutar ta riƙa saukowa daga sama?
Su suka san wannan technology din yanzu, tunda kaga suna samu ta iska, wind, a cikin teku ma da sauransu. So yanzu a yanzu da muke ciki da wannan musifar, kai ne ka fi kowa a duniya shan wuta da tsada.
Ita Najeriya.
Ita Najeriya. To abin da zai baka mamaki yanzu, sai kawai aka dunduno da a maganar tambayar ka, kura da fata akuya.
To.
Muzammil, ka gane, tun a lokacin sai aka ce wai, ina faɗa maka babban fraud da aka yi wa Najeriya.
Maganar bashin nan.
Fraud menene turanci a da Hausa?
Damfara.
Damfara shine magana subsidy. Can ana maka subsidy a mai wanda babu shi, sai nan aka faɗo wurin wuta. Shi ma na faɗa maka sarkin jari hujjan uban jari hujjan.
Ba sai an faɗe shi ba dai.
Ko a'a, ina faɗa maka shi ma kansa abin sai ya ɗaure mishi kai. An ba shi kwamiti, shi ya bincika ya ce ah, sai gashi wai ana bin Najeriya 1.8 trillion lokacin Muhammadu Buhari. 1.8 trillion.
Tiriliyan 1 da biliyan ɗari takwas.
Wai na subsidy. Ka gane?
Tallafin wuta.
Na tallafin wuta wai.
Yanzu ɗan Najeriya zai yadda ana ba da tallafi a wuta?
Wai ana ba da tallafi. Shi ma ya ce ah, to ya abin da aka zo aka sai da ita, gwamnati ta sai ta zara hannunta, me ya kawo kuma magana tallafi, Mozambique, a magana wuta? Saboda haka yanzu kuma abin da zai baka mamaki, daga lokacin da, ko ba gane ba, El Rufa'i ya fitar da report na 1.8 trillion, ka gane, wannan ina faɗa maka lokacin da ya fitar da report ɗin nan, I think it was 2017 ko 2018 ma.
Shekara ta 2017.
Eh, ko 18. Amma yanzu sai gashi sabon bill ya zo, Muzammil, na tiriliyan 3 da biliyan 300, Muzammil.
To.
Ba ƙananan kuɗi ba ne.
Shi ma na me?
Sai kuma a'a, abin da za a biya, ko ba gane ba, wannan bashin da kake aka ciwo kuma za a ba wa Discos, za a ba wa Gencos.
A matsayin me za a ba su?
Wai wutar da suka samu wa 'yan ƙasa. 'Yan wuta, eh, saboda haka tallafi ne wanda za a biya su.
Suna bin bashi.
Bari in faɗa maka wani abu, Muzammil, abin da zai ɗaure maka kai. Waɗannan ba ƙananan kuɗi ba ne.
La haula wala
Kuma abin da zai razana ka kuma ya ƙara gigita ka shine sai aka raba kuɗin gida biyu. 1 point something trillion, 1.6 trillion za a biya su a naira. Ka gane? Sannan ɗaya component ɗin 1.9 trillion, almost 1 point, su kuma za a biya su a dala.
To me yasa gwamnati take yin amfani da dala?
Shi ne nake faɗa maka. Na Allah ya maka albarka.
Ga naira ta.
Ga na farko an ci amana ƙasar ka, an karya tattalin arzikin ƙasar ka, sannan kuma dukiyar ƙasar ka ne a ƙasar ka, ba shigo da gas ɗin aka yi daga waje ba.
Kuma sun ba da wutar da za a biya su wannan kuɗin Eh.
Ai shine duk ina kai ka. Ba daga waje aka shigo maka da ba, ko America ko China ko Ingila ko Jamus ko Turkey ko Russia ko Ukraine ko Iran ko Saudi aka je aka so gas ɗin nan.
Duk ba daga nan ba.
Abu ne a ƙarƙashin duk ƙasar ka. Ka gane, a dukiyar ƙasar kuma flaring ɗinsa ake a banza, ƙona shi ma suke saboda shi ɓata lokaci ne ma a wurin su.
Ƙona shi ake.
Su so suke su ɗeba crude oil ɗin. Na farko, Muzammil, abin da za ka gane kenan. Amma yanzu a dala za a biya su. Ka duba irin wannan cin amanar ƙasa a irin waɗannan yarjejeniyoyi da ake. Na biyun su, Muzammil, ina mitar da aka gwada?
Sun ce sun ba da wuta.
A'a, A'a, ba wutar ba, mita ta gas ɗin da suka bayar.
Da me aka auna wutar?
Ka gane? Sannan na uku, in ka ɗauko alƙalaman da suka ba da wutar na shekara, ka ɗauke shi ma 2014, Muzammil, zuwa yanzu shekara 10. In ka ɗauko alƙalaman ka matse su, za ka ga wutar shekara ɗaya aka baka a shekara 10, Muzammil.
To.
Wuta aka baka ta kwana 365.
Aka ce kuma ta shekara 10.
A yawa 24 hours, a 24 hours a ce ka samu wuta. To wannan wuta shekara 10, ɗan Najeriya in ka dunkule ta, an bashi wannan wuta a shekara ɗaya ne, Muzammil. Amma yanzu gashi za a ciwo bashi tunda babu kuɗin a biya waɗannan wanda na faɗa maka ba su cika hannu ba. Waɗancan su shida ne Gencos, waɗannan su 11 ne, Muzammil. Ina faɗa maka.
Kuma kamfanonin na wasu ne an sayar.
Sannan duk kuɗaɗen nan an sayar da su. Sannan duk kuɗaɗen nan da suka karɓa a shekara 10, kuɗin wuta a hannunmu, a hannunka, a hannun wannan, ina kuɗaɗen suke?
Nasu ne.
Because ita Discos in ta karɓi kuɗin nan, ya kamata, ka gane, akwai abin da ake cewa system operator, market operator, NBET ya kamata ta ba kuɗin nan. NBET kuma ita ya kamata ta biya Gencos, ko ba gane ba, ta biya gas suppliers. Saboda haka aka samu wata mata ta ma bar ƙasar nan. Na faɗa maka lokacin Muhammadu Buhari, shi wancan minista jijjige ta ya kore ta, Muzammil. Saboda haka sai ta dinga sa ana inflating bill din. In misali sun ba da gas na dala miliyan 1, tunda sun mai da abin dala, sai ta ce a mai da shi dala miliyan 10, Muzammil. Ka gane? Dan kashe mu raba misali, ka gane, za a yi mata, Muzammil. Ka gane? Haka sun ga dinga yi. Wancan minista dan Taraba shi ya kore ta.
Allah ya kyauta.
Sannan na faɗa maka duk yarjejeniya, kaga na farko dangata aka yi musu meter access providers, su suke ba da mitoci, ba su ba ne suke bayarwa. Sannan suka ki kai wuta ƙananan hukumomi, abin da ake cewa rural areas.
Wannan sharaɗin da aka
Yawwa, aka yi REA duk a lokacin aka yi musu waɗannan. Saboda haka aka bar su kawai, ko ba gane ba, da ɗiban roman, ko ba gane ba, da kwashe dukiyar ƙasar. Amma yanzu na faɗa maka bayan shekara 10 shine yanzu aka zo da Wannan bill ɗin na 3.3 trillion naira.
To zan sake dawowa, Honorable, bari je ga Kwamar Bello Basi Fagge. Shugaban kasa ya rattaba hannu za a biya bashin tiriliyan 3 da biliyan 300 ga kamfanonin wuta, wai bashi da suke wannan gwamnatin Najeriya. Kuma ana ta korafin ina wutar, an sai da ku, an ba ku tallafi, kuma za a ciyo bashi, bashin ɗan Najeriya kuma a biya ku.
Wato Muzammil, shi wannan kuɗin da kake faɗa, a ciki za a ba wa Gencos, wato generating body, tiriliyan 1 da biliyan 300, sannan za a ba wa kamfanonin gas dala biliyan 1 da miliyan 300, wanda in ka dawo da su naira ya kai tiriliyan 1.9. To abin tambaya a nan shine, ni abin da nake gani, duk gwamnatin kirki a Najeriya wacce ta zo gyara harkar da ta shafi wutar lantarki, Muzammil, abin da ya kamata ta bai da hankali a kai shine, shin wai anya babu haɗin baki tsakanin NERC da waɗannan kamfanonin wutar lantarki?
Ita wace ce NERC?
Wato Nigeria Electricity Regulatory Bodies, wato su ne kamar masu sa ido.
Hukuma ta gwamnatin tarayya da take sa ido akan yadda ake tafi da al'amuran wuta.
Ka gane ko? Tun daga gwamnatocin baya kamata a ce wannan gwamnatin, in dai da gaske take aikin za ta yi, a ce ta binciki wai me yake faruwa ne NERC wa'annan abubuwan suke faruwa. Ta binciki, ta yi local case study a ƙasashe na kusa da Najeriya. Me isa ake samun wutar lantarki a nan? Nawa suka kashe? Megawatt nawa suke generating? Ga ƙasashe nan a kusa da mu.
Wai EFCC ba ta iya shiga irin wannan abu?
A'a, ai EFCC kamar akwai abin da take shiga, akwai abin da ba ta iya shiga.
A doka?
Ba wai a doka ba, ai EFCC manta da maganar doka. Magana ce kawai ta buƙata. In kaga EFCC sun matsa akan mutum, kamar akwai buƙata ne a ƙarƙashin wannan. Misali, inda EFCC tana aikin ta gabaki ɗaya, ai akwai jami'an gwamnati waɗanda ministoci ne da ya kamata ta kama. Ba na son in sauka da kan layin, amma akwai waɗanda hukuma ce ta zarge su cewa sun saci kuɗin mutane, amma yanzu suna fada shugaban ƙasa kuma ba a isa a kama su ba. To kaga manta irin waɗannan hukumomin, hukumomi ne kawai waɗanda suka fi mai da hankali akan abin da ake da buƙata a kai. In babu buƙata, wannan maganar ba a yin ta. Idan ka dawo matsalar wutar lantarki ɗin nan, kamata ya Tinubu in gyara ya zo akan matsalar wutar lantarki, Muzammil, ba kuɗi ya kamata a fara zuwa a ciyo bashi a daidai lokacin da bashin da shugaba Buhari ya ci mana yake ɗanɗana mana azaba ba. A'a, bincike ya kamata a kuɗaɗen da aka sa a baya. Kowa ya san Najeriya babu wutar lantarki, wannan sanannen abu ne a duniya ma. In za a yi wa ɗan Najeriya gori ko a ci fuskarsa, da wutar lantarki ake cin fuskarsa, saboda wutar da ake baka, wutar da ya kamata a baka a wata ɗaya, ta kwana 3 ake daddatsa maka a raba ma ita a wata ɗaya, ta kwana 3. Haka ake yanzu yanzu nan babban ya gama bayani. Kuma ta kwana 3 fa ba mai kyau ba. Wani lokacin ka gama abin da ya kamata ta ɗaukar maka ba zai ɗauka ba, saboda wutar low current ba ta da ƙarfi. Wani lokacin ka gama ta ja maka ɓanna, ta lalata maka kayayyaki. To kamata a ce ya matsa bincike tsakanin NERC da Gencos ɗin nan da kuma TCN da Disco ɗin nan, Muzammil, saboda inda illar take, ana saka kuɗaɗe sannan kuma ana samun mabambantan maganganu tsakanin waɗannan kamfanonuwa. To in dai wannan abin yana faruwa, to akwai haɗin baki tsakanin waɗannan kamfanonuwan da wannan regulatory bodies ɗin da ya kamata a ce an bincika. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatocin baya, kowace gwamnati ta saka kuɗi iri-iri, kala-kala, Muzammil, da sunan subsidy a harkar wutar lantarki. Gwamnatin Obasanjo ta fidda kuɗi ta yi nata, ba a ga wutar ba. Haka aka zo lokacin
A ita ba subsidy ta saka ba, ita generation ta yi.
Ai shine kuma menene ai nace ta yi nata, ai ba subsidy nace ba.
Wannan shine dala biliyan 16.
Eh, shine nace ta yi nata. An ka lura ba subsidy nace ba. Wanda ai ya matsa sosai akan subsidy shugaba Muhammadu Buhari ne, aka fidda 1.8 trillion.
Shi ne yake zan yi tallafi kuma yanzu.
Eh, ai shi ai subsidy ana saka shi inda bai da amfani, kamar wannan ɓangaren aka kashe 1.8 trillion, kaga babu wutar. Aka dawo wannan gwamnatin, gashi lokaci guda ta fidda 3.3 trillion, babu wutar lantarki nan. Muzammil, waɗannan kuɗaɗen ina tabbatar maka idan aka tattara su za su iya bawa Afirka wutar lantarki ta dindindin.
Ta dindindin.
Ta dindindin. Ai ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, kuɗi ne na fitar hankali. Ka gane ko? To ba dalilin da zai sa a ce ƙasashe waɗanda ba su kai Najeriya komai ba, yanzu yanzu nan fa ake maganar ko kuma last week mun tattauna da ku akan Tanzania. Tanzania, ƙasar Tanzania ta rage wuta, an rufe saboda abin da ake abin da ake da buƙata
Rufe gidajen wutan ma. Rufe gidajen wutan
Wutar ta yi yawa.
Ta yi yawa.
Yawa, suna rufe power
An rufe. Kuma yanzu Muzammil, inda abin da zai baka mamaki, generating ko kuma haɗa wuta ba abu ba ne wanda yake jan kuɗi. Duniya ba ta wahala a harkar wutar lantarki, saboda akwai hanyoyi sauƙaƙa da ake iya samar da wutar lantarki in dai akwai gwamnati tsayayya wacce take yi don ci gaban ƙasa. Ka gane ko? Bari in baka wani misali. Ba na jin cewa akwai ƙasar da ta Kashe kuɗin da Najeriya ta kashe da sunan tallafin wutar lantarki, amma kuma zaka ga waɗannan ƙasashen da suka kashe abin da Najeriya bai kai ba suna iya generating abin da ya ninninka na Najeriya. Bayan suna generating abin da ya ninninka na Najeriya, suna samun wutar lantarkin tsayayya fiye da ta Najeriya. Bayan tsayuwar wutar lantarkin, ana samun ta mai ƙarfi wacce za ta ishe ka kai duk abin da buƙatar da za ka yi da wutar lantarki. To idan ka dawo ka kalli abin da yake faruwa, Eh, shine affordable
Kuma ƙanina ka ce affordable kuma.
Mai sauƙi.
Yawwa, mai sauƙi, kowa zai iya samu.
kuma mai sauƙi. Ai ba ta cikin matsala, Muzammil, ba ta cikin matsala.
Yawwa, kowa zai iya biya, ka gane?
Ka gane, yanzu aikin hankali ne a cewa gida ɗaya an kawo masa bil na naira miliyan 20 da wani abu? Ai ba aikin hankali ba ne. In ka kalli yanzu yanayin bil ɗin da ake kawowa, babu hankali a ciki. Kuma yar manuniya ce da take nuna cewa za a durƙusar da ƙasar saboda cuta da cin hanci da yake ƙarƙashin wannan sabgar ta wutar lantarki. Muzammil, duk duniya babu wata ƙasa da irin waɗannan abubuwan da yake faruwa. A kawo maka bil babu wutar, ko an kawo maka wutar mara kyau, kuma a daddatsa maka ita yadda ba za ka yi benefitin ɗinta ba. Wannan ce ta kawo mu gabar da take nuna mana cewa har yanzu ba mu da wakilci na 'yan majalisa a ƙasar nan. Da muna da wakilci, Muzammil, wa'annan abubuwan ba a ɓoye suke ba, a bayyane suke a zahiri, kamata ya ce an musu birki. Ba na mantawa akwai wani tsohon ɗan majalisar tarayya, nake ji na Sumaila ne, wanda kwanakin baya ya raising hell a floor na house kan cewa ya kamata a binciki wannan harkar wutar lantarki da kuma bil da disco suke badawa. Yanzu yanzun nan kamata ya a ce wannan maganar an taso ta, amma har yanzu daga lokacin da aka fara maganar, Muzammil, kawo yanzu maganar an ƙare ba a ƙara yin ta ba. Shin majalisa, ina wannan maganar take? Saboda haka ni a iya fahimta ta, gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Tinubu da bankwalen da aka ɗora a zamanin tsohon shugaban Muhammadu Buhari da wanda aka yi a gwamnatocin baya, musamman a zamanin Jonathan. Ka san zamanin Jonathan ma an ba mutane wahala akan matsalar wutar lantarki ba kaɗan ba, kuma babu wutar. Kawai dai da sauƙin irin abubuwan da ake fitowa da su ana cewa da sunan tallafi, irin wanda aka yi a zamanin Muhammadu Buhari da kuma yanzu. In ka kalli yanzu, lalacewar ai ta fita baya. Sannan kuma kuɗin da ake fiddawa da sunan ana tallafawa sun fi na baya. Sannan kuma wutar ko da an ba da ta, ta baya ta fi ta kyau da ƙarfi. Sannan kuma ta fi ta baya sauƙi. Sannan kuɗin da aka fidda da sunan tallafi ya ninninka na baya.
Barista, ban san kai mai naka hangen ba, musamman dangane da rattaba hannu da shugaban ƙasa yi cewa kamfanonukan da suke samar da wutar lantarki da makamashi za a ba su bashi na tiriliyan 3. An ciwo bashi za a ba su, kuma mutane suna kuka ina wutar take, me suka yi da za a biya su bashi, kuɗin menene haka? Shi ne abin da yake damun 'yan Najeriya.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To wannan abin da yake faruwa ji Muzammil ba abin mamaki ba ne. A tunda su wannan discos ɗin, to ba mu san wanda yake tsuguna a ƙarƙashin su da in an karɓo kuɗin nan an taya musu na talakawa bashi ike tsotse abin da suke karɓa. Watakila ko saɓatta juyatta ake yi, Allah masani. A idan muka duba akwai jarida online Pulse ta ran 19 ga watan March shekara ta 2024 ɗin nan. Honorable, wannan jarida ta lissafa wannan discos ɗin da muke da su guda 11 da su ma Central Bank of Nigeria i ba su bashin biliyan 273 da miliyan 340. Ka gane ku, domin su sai mita.
Shi ne nake cewa ƙara faɗan kuɗin, ai abin da nake faɗa maka, ai kamfani aka ƙirƙira.
Mm. Mm.
Saboda na faɗa maka shi kullum mutumin kudu yana kishin nasa, barista, yana son nashi. Na faɗa maka shi tsohon minista, ka tuna min sunan shi da Allah, na wuta.
Mm. Babatunde Fashola.
Fashola. Na faɗa maka da aka yi saboda ɗaurin gindi da su disco suke da shi, barista.
Mm.
Suka ƙi ba da mitan nan, sai aka ce to wai ya za a yi nema.
Mm.
Na faɗa maka shi ya uwa shi ya makarbiya, ka gane?
Mm.
Aka zo na faɗa maka duk kamfanonuwan za ka gaba na ɗan arewa ko ɗaya nasu ne, ko ba gane ba, na 'yan kudu, yarba, kamfanonuwan su ne 100%.
Mm.
Saboda haka ya wuce gaba yadda ka faɗa ya sa CBN ta ba su waɗannan basussuka, ka gane, akan su ba da waɗannan mitoci.
Mm.
Sannan in aka ba da mitocin su kuma na ka faɗa maka yanzu sun ci bulus. Yanzu a bashin da za a ƙara ciwowa, in ka duba wancan kunshin bashin akwai bashi su ma da za a ƙara ciwowa a ƙara ba waɗannan da mita providers ɗin, banda wancan biliyan 200 da wurin 57 da kake zance wanda ba a san inda kuɗin suka yi ba, ko ba gane ba, ba su ba da mitocin ba, tunda har yanzu babu mitocin nan, kuma gashi za a ƙara musu.
Kuma gashi za a ƙara musu wani kuɗi.
To ka san akwai Senate Committee akan Lantarki wanda ya yi tofin alatsi ne akan yadda waɗannan discos ɗin suke tafiyar da al'amuransu, wanda a lokacin session sun yi taro da su da ministan wutar lantarki ranar 22 ga watan April na wannan shekarar.
No. Na.
Ka fuskanta ko? Sanatoci suka yi tofin alatsi ne akan cewa ita waɗannan discos ɗin, banda haɗiyar kuɗin bayan Allah da suke yi, ba sa iya producing ɗin abin da za a ce ga wani abin dafawa.
Ba wutar.
A wannan lokacin federal government ta ba da umarni a sai da discos da muke da su a Najeriya at least guda huɗu, waɗanda kuɗin da su waɗanda suke da kamfaninnikan suka ara daga bankuna domin tafiyar da wannan business ɗin sun ma gaza su samo kuɗin daga jikin kwastomomi su biya waɗanda aka ci bashi, sannan kuma su ci riba, federal government ta ci riba. To saboda haka gwamnatin tarayya ta yanke shawara za ta sai da guda huɗu, kuma a cikin hudun nan da za a siyar, ka fuskanta ko, har da su za a antaya wa wannan bashin na dukiyar al'umma. Kuma abin da zai baka mamaki, ai ba a sai da ita ba, ai yanzu ne ake cikin gabar ƙoƙarin siyarwar.
Amma ta Kano kaga an sai da ita.
Ai abin da ya faru, honorable, bankuna ne da suke bin discos ɗin guda huɗu bashi suka yi taking over ɗinsu. Kamar yanzu akwai Abuja, suka ƙwace su.
Suka karɓe su.
Akwai Abuja Electricity Distribution Company, yanzu tana ƙarƙashin UBA.
To.
Akwai Benin Electricity Distribution Company, suna ƙarƙashin Fidelity Bank.
To.
Su kaɗai ne na kudancin Najeriya. Sannan sai Kaduna Electricity Distribution Company, su ma Fidelity Bank. Sannan sai Kano Electricity Distribution Company, suna ƙarƙashin Fidelity Bank.
The worst The worst worst a cikin su.
Su ma.
Ina gaya ma, yes.
KEDCO kenan.
Ai KEDCO Sorry.
Ka fuskanta ko? To waɗannan guda hudun su federal gamman, barin sauka, su federal gamman ta tofin alatsi ne a kansu cewa kuɗin da suke haɗiya, kai kuɗin ma da suka karɓa bashi domin a kafa waɗannan kamfaninnikan sun kasa biyan bankunan, ta kai bankunan sun kukan kura da yanzu sun ƙwace ragamar gudanar da kamfaninnikan.
Kwamar yana so Eh. Sun ƙwace. Subhanallah.
To yanzu federal gamman ta gama concluding ɗin plan na cewa sai an sai da waɗannan kamfaninnikan guda huɗu.
To su bankunan ya za da su?
Shine ita federal government ta ce banki ba aikinsa ba ne management ɗin gudanar da kamfanin wutar lantarki.
Wuta.
Saboda haka waɗanda suke da technical know-how, masu ilimin yadda ake sarrafa harkar wutar lantarki, su zo su yi taking over su siya.
Tunda ba sarrafa kuɗi ba ne.
Hukumar, bismillah.
Eh, kwamar yana magana wuta.
Wato ina gaya ma, mafi lalacewa disco ɗin nan na Kano, KEDCO.
Kamfanin, eh.
Wato abin takaici, Muzammil, ban taba jin disco ɗin da suke rejecting load ba in an ba su wuta da yawa kai tsaye irin na Kano.
Wato su disco a kamfanin wuta na KEDCO na Kano, in an ba su wutar suna ƙin karɓa.
Yes. Ba sa karɓa.
Kani da kai mu zama mun yi adalci baki ɗaya. Baki ɗaya 11 nan kowanne yana da laifi wurin load rejection.
Ai ka gane na Kano is host Zaka ji wa'ancan suna yi, amma mafi girman lalacewa na Kano.
Shi yana ganin kamar na Kano sun fi. Bai ce wa'ancan ba sa yi ba.
Saboda ai su na Kano sun san cewa da yawa daga cikin al'ummar Kano suna kan tsarin nan na estimated bill. Saboda haka wani mutum ne zai zauna a cikin AC.
Estimated bill shine wanda za a kama kuɗi ƙarshen wata a ce biya kaza.
Ka gane, ya zauna a cikin raba kawai ya ga dama ya gyatsa, ya rubuta abin da ya ga dama ƙarshen wata.
Sai a ce kowane gida 10,000.
Ya zo ya ce kowane gida 10,000, kowane gida kaza, kowane gida 3,000, dole ne a haɗu a bashi. Ya ba da wutar bai ba da ba, dole ne a haɗu a bashi. Na biyu, Muzammil, Kano ne inda zaka zo ka ci karanka babu babbaka, ba wanda zai ma magana. Gwamnoni na kusa da jihohinmu, misali irin Katsina, irin Kebbi, irin Gombe, irin Kaduna, zaka ga cewa matsalar wutar da ake fama da shi a jihar Kano ba za su bari ya faru a jihar su ba. Dole za a sa ido, za a yi magana me ke faruwa. Amma a Kano ne za a ba da 300 megawatt, KEDCO ta je ta karɓi 130.
130.
130. Daga baya ma ta rage.
Wai da gaske ita take zuwa ta ce ba za ta karɓo ba.
Lot din suke watsarwa, ba za su karɓa ba. Ka gane ko? Kuma babu
Ma'ana yadda mutum zai saurari mai sauraron mu, in an ba su wuta sai su rage su ta musu yawa.
A'a, shine shine load rejection, sai su karɓa.
Ga ta ba za su karɓa ba ne. Ka gane?
Shine load ɗin ai, abin da dan a gane.
Sai su dawo da ita. Ai abin da TCN suke korafi a kai kenan. Kamata ya ma mu gayyato wani daga cikin TCN sati mai zuwa ya zo nan, zaka ji abin da yake faruwa. Ka gane ko? Idan an ba su wutar ba sa karɓa. Shi yasa na ce ya kamata gwamnatin Kano ta bibi wannan abin. Babu dalilin a wutar nan fa a Kano fa ba wai babu ita ba, akwai ta. Amma kuma karɓar ta ne ba za a yi ba.
Karɓuwa ne ba a yi.
Amma kuma
Kuma amma idan ba karɓa ba ana ƙin karɓar kuɗi.
Ba a ƙin karɓar kuɗi. Ai ko sun ba da wuta ko ba su ba da ba, za su zo su karɓi kuɗi wuta. Ai shine babban dalilin. Ka gane wani abu, yanayin da muka tsinci kanmu a jihar Kano, tunda mutum damun kuɗi ake nema, cin hanci da rashawa ya lalace a ƙasar nan. Ko ka karɓa ko baka karɓa ba, Muzammil, zaka karɓi kuɗi. Saboda haka tunda in zaka karɓi kuɗi ko baka karɓa ba, kaga in ka karɓa dole sai ka biya. To saboda haka zaka je kawai ka karɓi kuɗi baka biya ba.
Eh, barista.
Yanzu misali idan Kano muna buƙatar megawatt 500, Biyu misali, za su iya zuwa su karɓi 70. Saboda haka kuɗin da za su haɗa ya kai na 200. Saboda haka ba su da buƙatar wannan lot ɗin, saboda kuɗi suke nema daman za su samu, ba don komai ba saboda akwai rashin sanin ciwon kai, akwai sakaci, akwai rashin kulawa na gwamnatocin da muke da su a jihar Kano. Kalubale ga gwamnatin Kano ta bibi irin wannan load rejection ɗin da yake faruwa na KEDCO a jihar Kano. Abin is worst, musamman yanzu lalacewa ta fita ko ina yawa. A baya in kaga an samu wutar lantarki a jihar Kano, to sai in an samu MD mai tsoron Allah na KEDCO, wanda yake da imani, wanda zai tausaya wa al'ummar Kano, ya ji tausayin su Muzammil, ko kuma an samu gwamnatin da za ta iya taka wannan badakalar birki. Ya kamata sati mai zuwa mu gayyato NTCN, za ka ji abin da yake faruwa.
To za mu yi ƙoƙarin Allah da yawancin su ba su fiye yin magana ba ne, amma barista mu koma eh.
Abin ya wuce
To kaga Haji Muzammil, abin da nake gaya maka,
No, TCN za su yi magana, za su yi magana.
Na.
kaga yanzu a cikin discos ɗin nan guda 11, ya tabbata guda bakwai sun zama gurgun doki da ba za su iya shiga tsere ba.
Na. Tunda sun ci bashin banki, banki ya riƙe su.
Banki ma ya sun kasa biyan banki, ballantana a zo batun da za su yi ciniki su ci riba.
Yanzu abin da za ka faɗa musu masu zaure su gane, sun koma ƙarƙashin BPE. Ka gane?
Me BPE?
Yau Bureau for Public Enterprises ɗin. Waɗannan guda bakwai ɗin su koma ƙarƙashin BPE yanzu. Za a ƙara zuwa, ko ba gane ba, a ƙara bidding, ko ba gane ba, ko na ƙarya ko na gaskiya ko na son zuciya yadda ake a Najeriya, a ƙara sai da wanda ake su ma za su je su yau muna da financial and technical capability.
A sayar da
Abin da yake faruwa kenan.
To mahallin shahid da nake son in kai mai saurari, honorable, mahallin shahid, kaga waɗannan kamfaninnikan, ba kamfani ba, hatta ɗan adam in ya zama bankrupt, Bashi yayi mar yawa, to ana sa masa restriction Kwata-kwata a hana shi tasarrafi kowane iri da dukiyarsa, wanda kuma mu a dokar Najeriya zaɓe ma ba zai shiga ba.
Bashi ya mai yawa. Dokoki.
Wanda ya zama bankrupt ba za a bashi ya tsaya takarar gwamna ba, ballantana sanata, ballantana shugaban ƙasa. To amma waɗannan guda hudun da suke in state of bankruptcy yanzu, har yau a waɗannan guda hudun da yanzu ba za su iya biyan bashinsu ba, waɗanda za a sa su a kasuwa a sai da su, ka fuskanta ko?
Guda bakwai.
Ba a siyar ba, amma suna ƙarƙashin ikon bankuna.
Suna bankuna, daga nan za su koma ƙarƙashin BPE, daga nan kuma za su shigo kasuwa. To amma fa wannan bashin na federal government da aka ciwo, har da waɗannan guragun dokin za a yi rabon ganima wannan bashin.
To.
To kaga abubuwan, ka gane ko?
Wanda mu za mu
Ko yaushe ciko ake akan tudu a Najeriya, dukiyar talaka ake bayarwa a kamfanin da ike ba zai iya sustaining ya riƙe kansa ba, kuma haka ake amfani da dukiyar talaka ana ƙara ɗibga masa.
Allah ya kyauta, baran kuma ga
Kuma ka gane Muzammil, ka gane ku, wannan matsalar idan kaga an gyara ta, gwamnoni in suka haɗa kai, musamman na arewa, saboda tafi yawa a arewa. Yawan matsalar kuma a arewa ma tafi yawa a arewa maso yammacin Najeriya. Arewa maso yammacin Najeriya ma ina gaya maka jihar Kano. Dan in ka fita daga jihar Kano, ka gane ko?
Ƙanina, bari in faɗa maka wani abu. Gwamnonin nan arewa, bari in faɗa maka, duk wannan musifa da ta shiga a ɓangaren arewa shiga, ko ba gane ba, northern region, to gwamnonin nan, ko ba gane ba, da su aka ɗora tukunyar, da su aka girka abincin. Duk wannan musifa da muke ciki, ko ba gane ba, gwamnonin arewa su suka saka mu a ciki.
Yanzu a ce duk masifa a honorable.
Kwarai da gaske. To ai kamar yadda ka yi maka bayani.
Yanzu kana maganar gwamnatin tarayya misali wai misali gwamnatin tarayya ce take da alhaki.
Sun zama na faɗa maka, ai yanzu bari in faɗa maka, bari yi haƙuri. Bari in faɗa maka, Bari in faɗa maka, duk wani tsare-tsaren tattali da arziki da ake fitar shi, abinda muke cewa economic policies ɗin nan, wanda da ni da kai da su sun sani, suna da ilimin, gogaggu ne, sun san ba wani tattalin arziki guda ɗaya da aka fito da shi wanda zai kai ƙasar tudun na tsira. Amma ka taɓa ji wani yayi magana? Ina faɗa maka, kama misali daga karya darajar naira, kama ina faɗa maka da ƙarin kuɗin mai, kama daga ƙara wa 'ya'yan talakawa kuɗin makaranta wanda yanzu sun koma babu abin yi, ko ba gane ba, sai shan ƙwaya. Kama ina faɗa maka Muzammil, ƙarin kuɗin wuta yanzu da aka yi.
Amma ina wancan majalisu da su za su kira gwamnati su ce ba su yadda ba, su yi doka su ce ma kwata-kwata ba za a yi wannan abu ba.
Ina faɗa Bari in baka example yanzu. Yanzu da ƙani na yanzu yana magana. Ai an kawo debate last week akan floor of the Senate akan magana ƙarin wannan kuɗin wutar. Akwai wani, na faɗa maka, Jimoh Ibrahim. Yana daga cikin wanda suka ci amanar ƙasar nan. Ina son mutane su dinga gane bala'in da ƙasar nan take ciki. Lokacin Obasanjo duk yawanci shi aka sayarwa da Nigerian Airways, yana daga ci, shi aka sayarwa da Nigerian Shipping Line.
Shi kadai?
Shi kadai na faɗa maka. Shi ne kuma daga ƙarshen gwamnatin Jonathan akwai waɗansu kuɗaɗe da aka ba kamfanonuwa na airlines. Shi kadai sai da ya fitar da 20 billion rana ɗaya. Yana suna sanata yanzu.
Yana a matsayin mai fidda wani kuɗi.
Sanata, ina faɗa maka, yana matsayin mai kamfanin jirgin sama, ba jirgin kuma ko ɗaya. Shi Jimoh Ibrahim. Ina faɗa maka, watan abin bakin ciki ne, abin takaici. Irin waɗannan wai su ne wakilan ƙasar nan, su ne wakilan al'umma. Lokacin da aka zo last week ana debate ɗin, shi ya rusa ma debate ɗin. Lauya ne, ko ba gane ba, because ya san baki ɗaya wannan privatization ɗin inda za a yi ɗaga magana a ɗaga magana sai ta zo ta cinye shi. Ka gane? Saboda haka mutumin nan na faɗa maka ya rusa maganar debate ɗin a floor of the Senate na wannan maganar wutar lantarki. Kaga lokacin da suka ci, ko kuma duk misali duk bashin da za a ciwo, majalisa ita ce ke sa a je a ciwo basu sukan nan. Kaga na farko abin da ita majalisa in ba da ita ake haɗuwa ba, ko ba ake cin amana ƙasar nan. Na farko su ma sai su Abin da ake cewa independent investigative body.
To ana kukan duk binciken da suke yi a kwamiti yake karewa.
Ai misali, ai ana ba da kuɗin oversight, akwai kuɗaɗe da suke cewa suna gudanarwa, sai su ɗauko su ma abin da ake cewa technical auditors, su technical audit, a ɗauko financial auditors su yi, ko ba gane ba, su zo musu da alƙalama, wai me yake faruwa ne da waɗannan kuɗin, ya aka yi aka same su, ya aka yi aka ciyo su, kuma ya za a biya su.
Amma wannan Nan Muhammad Gudaji Kazaure suka shiga kwamiti suka yi bincike, ƙarshe ƙarya tashi
Ka gane? ake. Ai ka tsaya, ai shi it wasn't conclusive ai, ko ba gane ba. Ai shi wani ba abu da aka yi ba amma a majalisa aka yi ba, ai abu ne da tsakaninsa da shugaban kasa. Misali nake faɗa maka, na biyun su kuma shi kansa na faɗa maka abin da za a ciwo maka bashi over 3 trillion, ka gane, a zo a ce shi abin da as an accountant, shi shugaban kasa accountant ne.
Ya san yadda zai binciki
kuma auditor ne. Ina faɗa maka abu biyu yake da shi, is an accountant and auditor, shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. To kaga shi ma ya kamata a ce kullum, ka gane, yana zagaye, ko ba gane ba, da masu bashi shawara masu kishin kasa, ba irin waɗancan, ko ba gane ba, musifafu da bala'i da muka samu lokacin Buhari. Mu ce abin, look, listen to me, Muzammil, ina faɗa maka wannan musifa da bala'in da muke ciki, Muzammil, da ni da kai da ƴaƴanmu da jikokinmu da wanda ba a haifa ba, muna cikin kangin bauta. Shi ma ita gwamnati tarayya, ko ba gane ba, ba dan wannan ministan, ko ba gane ba, ya kai goro ya kai mari ba, saboda yana da personal interest. Ina faɗa maka wannan shi Adelabu, ya kamata a ce ita ma federal government ta samu auditors na gida da na waje. Muzammil, 3.3 trillion is not a joke. 2 billion, 1 point something billion dollars is not a small money. Ita ma ta ɗauko nata auditors in federal government, ka gane, technical auditors da financial auditors, yadda za a samu synergy. Ya aka yi ma suka zo da wannan alƙalman? Ta ai aka samu waɗannan alƙalman har suka kai 3.3 trillion? Abin da na faɗa maka Ai na baka example.
Kuna zargin ma akwai kamar ƙari.
To ina wutar, Muzammil?
Ina wutar? Na faɗa maka ka ɗauke ta shekara 10, wutar da aka bayar a Najeriya shekara 10 wuta ce ta shekara ɗaya tak.
Kuma ba kyauta fa muke sha ba.
Kuma a lokacin ba kyauta biya ake.
Kuma 'yan ƙasa suna biya.
Eh mana.
Kuma an biyo su bashi.
Bari faɗa maka, akwai MD na TCN, sun ba wa TCN bashi, sai suka ce toya za su yi ƙarfin kuɗinsa, staff ne na African Development Bank, sai suka ce dole sai an bashi MD. Sunansa Gur Muhammad, dan Maiduguri ne. Ya zo, ko ba gane ba, ya riƙe TCN din, ya zo da kishin ƙasa. Ina faɗa maka, wallahi tallahi, waɗannan marasa kishin ƙasa, mutanen gwamnatin Muhammadu Buhari, sai da suka ga bayan shi. Na farko da ya zo, wannan load rejection da muke zance da ni da ƙanina.
Kano a bata wuta ta mayar.
Ya ce ba za ta yi ba, saboda akwai transformers ɗibga ɗibga MVS suna wannan load rejection din, sai transformers din su kama da wuta. Ya ce babu wata da za ta ƙara load rejection, bai yadda ba. Na biyun su kuma ya zo ya takura, sai ce wai ina kuɗaɗen da kuke karɓa a wurin consumers? Yana nan da ransa, Gur Muhammad. Ina kuɗaɗen da kuke karɓa, ina kuke kai su? Abibi nake faɗa maka. Ukun su kuma wallahi baki ɗaya, saboda jan namiji ne, sai fara soke su daga national grid. Ya ce ku bani kuɗi na.
National Grid, aka daina ba su wuta.
Ku bani Ku dinga ba da kuɗin, yes, in ba za ku ba wannan, saboda da kuɗin ne za a biya GenCos, da kuɗin ne za a biya wannan gas supplies din, ba wannan ƙaryar da aka zo ba ta 3.3 trillion. Sannan ka san abin da ya sai suka ce ayi su sai an ƙara kuɗin wuta, za su iya yin wannan, za su iya servicing din financial obligation ɗinsa da sauransu. Ka san abin da yayi? Tambaya ce ta common sense, Muzammil, kuma duk man saurare su ga mai sai ya ce ah, yanzu ku ne muka sa wuta naira 20 20. Wannan ina faɗa maka, ina quoting ɗinsa ne verbatim, yake ba da example. Kun kasa karɓar naira 20 20, kai da ka kasa karɓar naira 20 20 shine in na mai da wuta naira 40 za ku iya karɓa? Ka kasa karɓar 20 naira, ɗan Najeriya ka kasa karɓar naira 20 a wurinsa, yana hannun, yana bala'i, yana cikin hannu baka hannu ƙarya. Sai ce in na mai da wuta naira 40 za ku iya karɓar kuɗin? Ya ce this is rubbish. Amma na faɗa maka, wallahi sai da suka ga bayan sa aka kore shi.
Suwaye?
Su yan cabal na Villa. A'a, ina faɗa maka, aka raba shi da kujerar because ya ɗauko gyara kuma zai gyara wannan ƙaryar, ka gane? Saboda haka yanzu kaga ga ƙaryar, ko ba gane ba, ta dawo ta 3.3 trillion.
Wai tambayar da so ne maka ɗazu.
Ina jin ka.
A ina za a samu wannan kuɗin?
Shiwa.
Bashi za a ci.
Wannan tiriliyan 3 nan.
Shi ne nake faɗa maka, bashi da a na baka example. Nake ce maka su waɗannan masu gas supplies ɗin nan, ina faɗa maka, na farko duk masu haƙo man nan, ka gane, oil companies ɗin nan, OIC, muna bin su kuɗi na gas flaring.
Ko dai gas suke.
Yawwa, suna gurɓata mana yanayi. As of today, na faɗa maka, in ka je abin da muke cewa, ina manta organization ɗin, zan tuno da ita, ka gane, wanda tsohon minista ta heading, ka gane, wanda suke saka ido na IT. In ka je na IT yau za su ɗauko maka figure ɗin ga abin da ake bin su waɗannan oil companies ɗin. Amma saboda bakin su ɗaya da NNPC, ba za su iya tsayawa tsayin daka ba a ba da wannan kuɗin, sai dai masifa ta ƙare akan talaka. Muna bin su kuɗi, ba fa naira ba, wuri na guga wuri.
Dala biliyan 10
Over 15 billion US dollars na gas flaring.
Haula wala quwwata.
Sannan kuma na faɗa maka, suka zo wai yanzu su suke bin Najeriya, ko ba gane ba, 1.3 billion dollars.
Wancan kamfanonin?
Yi irin su ai su suke ba da gas ɗin.
Su ne mana 1.3 su za a ba.
Billion dollars su za a bawa na abin nan ɗin.
Ita Najeriya ba ta karɓi kuɗin
Ba ta karɓi kuɗi, amma su za a biya su yanzu.
Ina bin ka bashi, kana bi na. Ni baka biya ni ba, ni zan biya.
Yawa kuma ni yawa Kuma zan je in ciwo bashi in biya ka. Kuma kaya na fa, kar ka gane ba fa daga waje, kaya na ne, kayan talaka, kaya na, kayan ka, kayan A zan biya 1.3 billion US dollars.
A kansa zan biya ka bashin.
Kuma duk wannan subsidy, in banda mulkin na shekara 25, baka taba jin magana subsidy ba a baya, a ce wai amai akwai subsidy ko kuma a wuta akwai subsidy. Kamar yadda ka ji kanina yana faɗa kullum, a yau Kuɗin da ka kashe, ka gane, a shekara 25 dawowa wannan mulkin, wallahi ba a Najeriya ba, Afirka baki ɗaya zaka samu wuta. Kuɗin da Najeriya ta kashe. Amma a yau da nake faɗa maka babu wutar, kuma ka fi kowace sha da tsada. Gashi kuma wannan musifa za ta faɗo maka.
Kuma an fi tallafa maka, kai aka fi tallafa wa sama da kowa a harkar wuta.
Amma ina faɗa maka shi wannan na faɗa maka da aka zo sai aka rushe maganar wannan debate din, ka gane, shi Jimoh Ibrahim din. Saboda haka yanzu shi na faɗa maka shi wannan minista, kaga ba ta Najeriya yake ba, ba ta ƙasar yake ba, magana ake ta personal interest, ko ba gane ba, yadda duk aka dinga yi a baya, ka gane, da irin waɗannan kamfanonuwa. Yanzu misali duk waɗannan abubuwa na generation ɗin wutan nan, we've got the cheapest gas ɗin mu ya fi kowanne sauƙi a duniya. Na biyun su muna da coal, muna da ruwa hydro, sannan ina faɗa maka muna da rana.
Muna da rana.
Akwai rana, eh.
Sannan ina faɗa maka duk waɗannan irin cables ɗin nan, muna da aluminum smelter plant na Ikot Abasi, wanda na faɗa maka, ina faɗa maka irin musibar da muka sha na privatization, shi ma an sai da kamfanin, ka gane, yana hannun Turawa, ka gane, ana kaiwa kaiwa har yanzu.
Allah ya kyauta.
Wai tun da aka sai da shi lokacin Obasanjo, har yanzu saboda lalacewar Najeriya an kasa zuwa a daidaita, ko ba gane ba, kamfanin nan Rusal ce ta biya ko kuma BGI ne, kamfani biyu ne, kowa yana rige-rige saboda ya samu kayan banza, wai yake cewa biya kuɗi.
Kamfani biyu na Turawa.
Suka biya kamfanin aluminum smelter plant. Allah ya ji kare Abacha ne mana kamfanin, ka gane, an sai da shi.
La hawla wala quwwata, an siyar.
Saboda haka ba irin abin da ba zai maka ba.
Wannan abubuwan da yawa.
Aluminum cables ɗin akwai yawa, ina faɗa maka.
Wallahi Muzammil, matuƙar jihar Kano ba za a tashi tsaye haikan akan wannan load rejection din da disco suke yi ba.
Na'am. Ka dawo dai magana nan, kai kana ganin sai an sa musu ido.
Ina a no, ka gane wani abu, ai yanzu ai kaga ai yanzu Kano an kai wata gaba da ka gane ko sun baza ko masa suna cin karansu ba babbaka, saboda suna karɓar kuɗi kuma babu wutar, kuma kowa yayi shiru. Ka fahimta ko? Wannan ne yasa ka gane ko in aka ci gaba da tafiya akan wannan layin ba za a taɓa ba da wutar ba.
Kai
Ka gane ko za a ci gaba da maida ta wutar. Ina so ka gane ba fa wai babu fa a ka gane wani abu wancan
ana bashi shi kanina ana bashi yana kin karɓa.
Eh.
Gwamnonin nan, bari in faɗa maka, babu wani gwamna guda ɗaya da ya jiharsa take gabansa, babu wani gwamna guda ɗaya.
haka ne.
A honorable, ai baka faɗa haka ba.
Na rantse maka da wanda na rantse
A kake rantsuwa honorable. A honorable kake rantsuwa.
Haka ne.
na rantse maka da wanda raina yake hannunsa, babu shi, babu wanda talaka, ina faɗa ai babu.
A honorable.
Yanzu ka je ka ga conditions ɗin asibitocin mu, ka je ka ga conditions ɗin makarantun mu, ka je ka ga condition yau zancen da nake faɗa maka da malaman da suka yi muslim muslim ticket da waɗannan gwamnonin baki ɗaya, ina faɗa maka mutum miliyan 200 na ƙasar nan, na rantse maka da wanda raina yake hannunsa kwana yake da yunwa. Ba wanda yake samun 3 square meal, babu shi duk ƙasar nan 200.
To wannan ba rufe boda aka yi ba, aka ɗaga darajar dala.
Ba zancen boda, bari in faɗa maka wani abu, bari in faɗa maka, ka manta da maganar rufe boda.
Dala ta tashi.
Yanzu malaman da suka yi muslim muslim ticket, ai garza ka tsaya ka ai garzayawa sai kai, ina faɗa maka ai ba sai da ɗan adam ba za ka yi mulki, sai da ɗan adam za ka samu ƙasa.
Makon da ya gabata ba kai wannan magana honorable. Eh.
Lokacin Osinbajo, lokacin Muhammadu Buhari ya tafi ciwo, ko ba gane ba, jinya asibiti, Osinbajo ƴan uwansa suka zo masu kiwon kaji da yin abincin kaji, suka ce fa abin nan ba buɗe boda ma aka yi ba, suka ce masara ta yi tsada, waken suya ya yi tsada.
Buɗe musu boda aka.
Abin da ya musu nagata, na faɗa maka, ya sa MFLA ya ba su dala iya san ransu, na faɗa maka. Suka tafi Brazil suka so masara, suka so waken suya, ko ba gane ba, a lokacin masara ta karye baja-baja, waken suya ya karye baja-baja, ka gane, suka ci karansu ba babbaka.
A to ai shine maganar, ai maganar kenan tawa. Imana.
Albarkacinsu ɗan arewa ya samu.
Imana.
Ina faɗa maka, sannan yanzu ɗan
Ai maganar da nake kenan ne.
Eh.
adam ne yake mutuwa a gida fa, cikin gida, na rantse maka da wanda rai da yunwa take kashe shi, yake mutuwa akan titi, yake mutuwa asibiti saboda ciwo da yunwa. Amma ina faɗa maka malaman nan sun kama bakin su, sun sa zare da allura, sun yi gyam, ko ba gane ba.
To honorable.
A ina faɗa maka wanda ya kamata su je su an karar da shugaban ƙasa.
Honorable. Eh.
Bari in faɗa maka wani good side na ya sunan shi, na Bola Ahmed Tinubu, bari in faɗa maka yana da listening ears, unlike Muhammadu Buhari.
Ma'ana yana sauraron an je masa.
In suka ba ruwansa, su je mashi in black and white.
Shi Buhari baya sauraro kake nufi? Kun taɓa zuwa kai har da kai?
A yanzu baki ɗaya ba a samu, Allah ya ji karin su dan masani ba, su mai gidan nan sun je sun same shi, ya watsa musu ƙasa ido. Wannan marigayi AVM
Sosai.
Su Profesa Ango Abdullahi.
Muktar Muhammad ba Ango Abdullahi, ba irin wulakancin da bai musu ba, ko ba gane ba.
Sosai.
Ina faɗa maka su je su same shi, ce to shi abin da musulunci muslim muslim take, ba a azabtar da al'umma da yunwa, ba kuma dalilin yunwan nan. Yanzu fa na faɗa maka ciwo bashi za a yi a ba kamfani biyar ko shida na Gencos 1.3 billion US dollars. To na faɗa maka ka shiga agreement, akwai wanda za su ba mu abincin nan sai ran da muka samu, su suna da shi in abundance. Ka tafi Thailand, ka tafi Vietnam, za su baka shinkafan nan, ko ba gane ba.
Za su baka, za su yi.
Ran da shinkafa ta karye ka dawo da ita 10,000 Mozambique, na rantse maka da Allah sai wake ya karye, sai masara ta karye, sai gero ya karye, sai duk
Allah ya kyauta.
To ai
abin da ka sani sai an samu sauƙi.
Eh, now.
honorable, a wannan lakadai suka attitude ɗin sakaci na mutanen, sakaci na jagororinmu na arewa.
Menene lackadaisical attitude?
Jiya nake karantawa gwamnan Uba Sani na Kaduna yana cewa kullum ta Allah sai ɗan jariri guda 700 ya mutu a Najeriya.
Inna lillahi.
Kuma waɗanda suke mutuwa mafi yawansu a Kaduna ne da kuma jihohin arewa maso yamma.
Saboda yunwa.
Amma idan ka tsaya kai la'akari me jagororinmu suke yi a kai. Honorable, babu wata dabba da take kashe mutum a Najeriya kamar sauro.
Sauro.
Sauro, babu dabba da ta taɓa kashe ɗan adam kamar sauro. Amma yanzu Allah ya kawo mu wata gaba, wannan weather da ake ciki, zaka ga ɗan adam ya nemi sauro ko ina ya rasa, Wanda da a lokacin zafi sannan sauro ike felelansa.
Tunda wannan zafin da ake kaga ba a malaria da yawa.
Amma wannan kaga zafin da ake yi ya kashe sauro, ya kashe irinsa,
Ya kashe saurayen.
La hawla wala quwwata.
babu shi ba danginsa.
Baya iya rayuwa.
Yana ina kana ganin sa?
Ai zafin ne ba kaɗan ba.
Meji yana ganin sa? To amma bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, ka rubuta ka ajiye, nan da wata 2 da an fara ruwan sama, ka fuskanta ko, sai sauro ya ƙara dawowa ya buwayi kowa. To kaga dai mu wanda muka san Allah ya yi, Allah ya kashe shi ta hanyar zafin nan. Ka fuskanta ko? To inda da gwamnati mai intelligence, ba a harkar wannan cyber security ya kamata a kashe kuɗi ba. Gwamnati kamata i ta tsaya ta yi focusin, ta ga waɗanne mutane ake ɗaukan nauyi da an fara ruwa suke zuwa suke dasa irin sauro. Saboda in ka kalli abun kusan ba natural ba ne ba.
Wai kamar dasa shi ake. A su barista.
To in ba dasa shi ake ba, ya mutu. Kaga shi sauran ya mutu, kwaikwayensa sun mutu, to ta ina zai dawo?
Wato barista, akwai wasu abubuwa da dama, ka gane ko?
Ka gane ko? To da yawa ai duk ina zuwa kamar ai idan na ga duk cututtukan da suke damun mu, ai ba natural ba ne, artificial ne.
Barista ka ban dariya.
An kawo Ebola, ba natural bace ba. An kawo Lassa a Maiduguri, ba natural bace ba, ba Allah ne ya ita ba, wani ne ya shiga cikin laboratory ya kirkiro ta.
Ko kuma wani mutum.
An kawo COVID-19. To kaga gwamnati mai hankali tsayawa za ta yi ta sa ido, wannan abin da yake kashe al'umma ta daga ina ake samo shi? Kaga dai al misali abin da shi ya mutu, kwansa ya mutu, to ta ina zai sabo? Kaga dai ba daga sama ake ruwansa ba.
Amma ta ƙazantar al'umma bana muhalli, ka je ka duba kwatocin mutane.
A ni ban a to ai abin to waye zai hatching ɗinsa?
A barista, ƙazanta, kwata, kwatami, bola.
Kam a'a, shi sauro ya mutu, ka gane,
Ƙazantar.
Ya mutu.
kwansa ya mutu, kwansa ya, wallahi ni ban yadda ba
Wato barista,
To, a masanan da sa yi magana daga baya masu ilimin abun.
zuwa ake dasa shi ba. To saboda haka a'a, ai a irin wannan ina gaya ma gwamnati ce i kamata ta
Na'am. Na'am.
To ai barista, to ai barista abin da
sa ido ta ga menene na cire in yake zuwa dasa shi ake yi, ragowar cututtukan dasa shi.
barista abin da nake so ka ƙara mana
Eh.
Eh,
ai mai Uba Sani ya ce ni na ba ka ƙarasa magana ba ai.
abin da nake gaya ma, jirajirai suna mutuwa.
Eh. Eh.
Ka fuskanta ko?
Sau ya faɗi dalili?
Akan
a talauci ne ai, ba wani kwamanda.
Abubuwa duk da ake ciki da rashin
Guda 900 kace?
a guda 700 every day.
guda 700, amma jihar da ta fi shan wahala a Najeriya ita ce Kaduna da ragowar jihohin arewa mafi abuna.
Kullum.
Amma tambaya a nan, me gwamnonin arewa suke yi a kai domin su yi arresting din situation?
To bari in faɗa maka wani abu. Abin da nake faɗa maka barista shine wanda abin da muke cewa mortality rate, infant mortality rate. Kamar yadda nake faɗa maka yau da matan mu a wurin duk duniya yanzu ba wanda ya kai mu mata wurin haihuwa, ƴaƴanmu da iyayenmu ba kamar Najeriya, matan da suke haihuwa wurin mutuwa.
Yawan mutuwar jarirai da mata wajen haihuwa. Duk duniya ba kamar Najeriya. Haka jarirai.
Yes, haka kuma jariran da ake haihuwa, ka gane, su ma because sun zo da yunwa, saboda haka ciwo yana zuwa zai far musu, ka gane, saboda haka suna zuwa ne mutu kwakwai rai kwakwai. So abin da yake faruwa kenan. Sannan kuma magana da yake kamar yanzu barista, ai ba abin da guda ɗaya, kamar yanzu barista yake cewa ku ɗauki problem guda ɗaya ku solving ɗinsa. Yanzu bari in faɗa maka, in ka ɗauki constituency allowance na senate president, a 21 billion ya sa kansa.
No. Kuɗin ayyukan mazaɓa. Shugaban ƙasa?
A'a, ba shugaban ƙasa ba,
Senate President
To shugaban
senate president Akpabio.
a Fabio.
To yawa, to yanzu baki biliyan 21.
majalisar dattawa ya sa wa kansa naira miliyan 20,000.
Yanzu ka tafi baki ɗaya asibitocin gwamnati tarayya dukkansu da teaching hospitals da Federal Medical Center, ka gane, yanzu ka ɗauki magani da biliyan 21, sayan gaskiya biyan gaskiya, 21 biliyan nake faɗa maka, ka zuba su a asibiti, ka ce talaka su je su shafi sabilillahi, ba wanda zai biya ko kobo. To kaga yanzu ba an shekara ɗaya ba, saura shekara su uku, to the next 3 years ba wanda zai sai magani.
Sai an kai shekara 3 kuɗin nan bai tsare.
Wallahi, wallahi, wallahi is the cheapest product in the world.
To honorable, kai kana harkar magani ne?
It is, to bari in faɗa maka wani abu.
Ai ba ka harkar magani.
To bari in baka mana, ina faɗa maka shi a duniya magani is the cheapest product a duniya.
To a duniya.
Abinda ake fara yawwa tsadarsa shine ka samu formularsa.
Ma'ana shi ya fi komai arha.
Saboda yawwa, saboda haka ai kamar yanzu da barista yake faɗa, ai yanzu abin da yake kashe mu hawan jini ne saboda talauci da masifa da aka samu.
Yadda ake haɗa shi.
Da kuma yanzu duk in ka je psychiatric hospitals ɗinmu da wards, za ka ga mata suna cikin musiba, depression, ka gane, sannan magana diabetes. Saboda haka duk waɗannan akwai magungunan su, ka gane. Saboda haka ba magana bace ta sabon abin da kamar yadda baka da baka a shiga bilateral agreement, kamar yanzu da muka zauna a wannan tebur din lokacin ya sunansa Buhari, lokacin da aka karɓo kuɗin mu dala miliyan 350 daga Switzerland, muka ce a shigo da magunguna, ka gane. To ina baka one example ne, yanzu ka ɗauki constituency projects baki ɗaya na dukkan su na sanatoci, ka gane, baki ɗaya a dunkula kuɗin, magana ake ta trillions.
To.
Yes, to akwai, to shi wannan shi kaɗai yana da 21 billion. To misali ka ɗauke shi baki ɗaya ka dunkulo is half a trillion. A ce yanzu kawai bari a fuskanci lafiya baki ɗaya.
Sayan gaskiya.
Yawwa, ka gane, biyan gaskiya a magana kayan asibiti, magana kayan treatment, magana equipment, magana training.
Biyan gaskiya.
Wannan shekarar ba a gama da shi ba. Da magana sauran da barista ke faɗa misali. Magana lafiya a ɗauki abu guda ɗaya.
A ce an gama da ita next year, ka gane, su dunkule maganar constituency ɗinsu dai, su ce bari mu yi wa ƙasar abu ɗaya. Yanzu maganar ilimi muke, akwai dalilin da za a ce ɗan talaka ko dai ni da kai ayyumu yanzu muna biyan kuɗin registration fee 20,000 Bari in faɗa maka, ka ɗauki wannan kuɗin still ka dunkule constituency project baki na 'yan majalisu, ka sake sa shi a ɓangaren ilimi, ka gane, next year misali nake faɗa maka, abin da fa ake nema kawai universities 1.2 trillion suke nema revitalization fund baki ɗaya.
An ce student loan ya fara aiki ko? Tallafin gaba ɗaya.
Yanzu to an yi faɗin ma na 3 trillion, kuma yanzu za a ciwo maka bashi a ba kamfanonin wuta, kuma ilimi shi yake raya ƙasa, ilimi shi yake kai ƙasa ci gaba.
Yanzu gashi za a ba kamfanonin wuta.
To ka ɗauki wannan constituency ɗin so ka gane, ka ɗauki wannan wani gabar, ka ɗauki ɓangaren noma.
Kuma akwai kyautata tattalin asu ba cinyewa za su yi ba.
Kamar yanzu da muke maganar nan ta yunwa, ba yadda za a yi kamfanonuwan mu ne Notor, Indorama ɗin nan, duk kamfanonuwan Najeriya ne aka saiwa da waɗansu taki, ko ba gane ba, shugaban ƙasa ya kai gauro ya kai mari, taki ya dawo naira 7,000, shi ba ka gani abinci zai samu, ka gane. Sannan kuma inda gaske ake, kamar yadda gwamnan Katsina ya ce wannan satin, ba da gaske ake ba. Shi abin da ya ce ya fito kurukuru, ya ce da su da ma'aikatan tsaro duk da su ake waɗannan abubuwan. A ce arewacin ƙasar nan yau shekara an tafi 20 a ce tsaro ya kasa samuwa, ko yau wannan satin an kashe mutum 40 a Wasai Local Government.
Subhanallah. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa.
Ka gane, a ce tsaron nan kuma ba aljanu ba ne suke zuwa, kuma da rana suka zo kata, ka gane, to su zo su koma da rana ma suka zo Wasai din.
Kuma a daji suke.
Saboda haka so in za mu tsaya ko ba gane ba, mu tsaya, na faɗa maka, al'umma ta san ciwon kanta. Duk lokacin da al'umma, na faɗa maka, ta zama baka san yancin ka ba, to mun shiga uku mun lalace.
To Allah ya kyauta. Kamar Bello Basi Fagge, a daidai lokacin da Honorable yake waɗannan kalamai, mun ji gwamnatin na tarayya ta ce 'yan Najeriya fa su yi haƙuri, tana fa aiki tukuru fa wajen ganin ta sha wannan matsalar. Mun fara tattauna wannan maganar da kai.
To Muzammil, shi haƙuri kala biyu ne. Babu shakka shugaba ya kalli al'ummarsa a daidai lokacin da suke ɗanɗana kuɗarsu a ƙarƙashin shugabancin sai ce su yi haƙuri, wannan abu ne mai kyau kuma 'yar manuniya ce da take nuna cewa kamar ya damu da su. To amma akwai abubuwan da ya kamata a ce shugaba ya gabatar kafin ya kalli al'umma ya ce su yi haƙuri. Akwai matakai wanda ya kamata shugaba ya nuna cewa bai damu da dukiyarsu ba, shi karan kansa yana cikin yanayin da suka tsinci kansa a ciki. Saboda haka zai iya kallon su ya ce su yi haƙuri, kuma zai iya hakan yakan iya nunawa cewa da gaske yake. Misali, daga zuwan gwamnatin nan ta Tinubu, abin da ta fara yi ƙwarya-ƙwaryan kasafin kuɗi, aka fidda wajen naira miliyan 4,000 don gyaran fada shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, aka fidda wajen naira miliyan 2,000 da wani abu siyawa shugaban ƙasa motoci da mataimakin shugaban ƙasa, aka fidda wajen naira miliyan dubu kaza aka siya wa shugaban ƙasa jirgi na shaƙatawa, aka fidda wajen naira miliyan 500, Muzammil, aka siya wa matar shugaban ƙasa motoci. A daidai wannan lokacin sannan shugaban ƙasa ya kalli al'ummar ƙasa a majalisa ana wasan kura tsakanin naira miliyan 250, wani naira miliyan 500 mai gata. Dan ƙasan nan yana gani a bushi iska a ɗauki naira miliyan 30,000 a raba wa gwamnoni, sannan a kalli talaka a cewa ya haƙuri ana gyara tattalin arzikin ƙasa. Akwai kama akwai ɓirɓishin nuna cewa takun da shugaba Muhammadu Buhari ya wa 'yan Najeriya a baya, a daidai lokacin da ya shaƙe su shaƙa ta shaƙa sai ya kalle su ya ce su yi haƙuri. Irin wannan takun gwamnatin Tinubu take yi wa al'ummar Najeriya. Ba ta ɗauki wani mataki da yake nuna cewa akwai kyakkyawar gaba a gaba ba. Kawai mataki ne wanda mu a wajen manazarta da masu kallon al'amuran yau da kullum muna ganin cewa kamar wani 'yar manuniya ce da take nuna cewa talakan Najeriya fa ya yi haƙuri, zai ci gaba da ɗanɗana kuɗarsa daga nan har zuwa ƙarshen tenuwarsa ta shugabanci. In Allah ya sa an samu shugabanci wanda ba zai hau layinsu ba, abubuwa su daidaita. In kuma aka samu wanda yake kan tafarkinsu, tunda tafarkin kamar yadda na gaya maka a baya ya ɗauko asali ne tun daga shekara ta 2015 a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma wannan 'yar manuniya ce da take nuna cewa akwai kamanceceniya mai tarin yawa tsakanin gwamnatin Tinubu da ta Buhari. Muzammil, daga zuwan Tinubu da mun ga cewa ya alkinta dukiyar Najeriya, shi bai amfana ba, bai bari waɗansu suna wadaƙa da ita ba. Ɗan Najeriya zai mai uzuri, musamman yadda ya gano cewa an ci zarafinsa a gwamnatin Buhari. Wallahi duk musifar da ake ciki a Najeriya, da a ce Tinubu bai yi abubuwa na rashin kyautawa ba, abubuwa na yi wa al'ummar Najeriya na rashin ci sosai irin wannan kasafin kuɗi da wadaƙa da ake da dukiyar talakan Najeriya.
Kamar me? Kamar me?
Muzammil, a daidai wannan lokacin da mutane suke cikin wannan masifar, bai kamata mu rinka gani ana kashe kuɗaɗe na siya wa 'yan majalisu motoci, na siya wa shugaban ƙasa motoci, na siya wa matar shugaban ƙasa motoci. Ai kamata ya Tinubu da ya zo mulkin Najeriya ya ce kowace mota ba za a siya ba, tsofaffin motocin da Buhari ya amfani da shi su zami, saboda al'ummar Najeriya suna cikin musiba.
Allah ya kyauta.
Wallahi Muzammil, da a ce Tinubu ya alkinta dukiyar Najeriya, ya nuna cewa shi ba zai amfana ba, kuma ya hana 'yan majalisa a irin wannan wadakar, wallahi ko da musifar da ake ciki tafi wannan, al'umma za su mai uzuri. Amma muna ganin kuɗin mu ana wasan kura da su tsakanin majalisa, gwamnoni da fada shugaban ƙasa, a kalli talakan Najeriya a ce ya haƙuri, ba zai hakura ba.
Barista, a gurguje, me ka kalla kai akan wannan shugaban kasa na cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri, yana iya kokarinsa?
To ni abin dai da zan ƙara abin nan nake son yin karkare da shi, wannan larurar ta sauro da take kashe mutane.
To har yanzu dai muna kanta.
I Ai abu ne kira zan yi ga gwamnati.
Na.
Ka gane ko? Ta yi ƙoƙari ta gane cewa da ita gwamnatin tarayya da ta jiha a yi amfani da intelligence a gano wannan sauran da ike dawowa.
Na. Na. Na.
A'a, daga Allah ike dawowa ko kuma wasu ne suke zuwa su dasa shi, ko kuma ma ta wace hanya ike dawowa.
Ka san akwai abin da muke cewa akwai abin da muke cewa biological warfare, a
Ka gane ko?
Eh.
zo a saka maka irin wannan cututtuka.
Cuta a tafi.
Eh, da gangan ai da yawa duniya to ai ƙasashen Afirka an yaƙe su da irin wannan
Tunda wannan zazzaɓin da aka riƙa yi a baya abin tuhuma ne.
Kala kala.
cututtukan, an yaƙi 'yan Afirka da zanzana, cutar zanzana da ta dinga kashe mutane, an yaƙi 'yan Afirka da cutar wannan Ebola, ka gane ko, wanda
Smallpox ba.
Da lasa.
da lasa, ita lasa ma daga Maiduguri aka kirkiro ta.
Duk kana zargin wannan.
Ka gane ko? Ai abubuwa ne da duk alƙalama suna nuna, ka gane, kirkirowa aka yi, wanda taba mutum za ka yi ko mutum ya taba ka kawai automatically ya kamu da Ebola, kuma kashin jini da fitsarin jini da kukan jini zai har ya mutu. To cututtuka ne da ake kirkirowa don a rage population ɗinmu. Mu kuma nan an gane babu abin da ike kashe mutane kamar sauro.
Bisa zargi eh.
To aiko ya kamata gwamnati ta tsaya ta ga tunda yanzu ya ƙare, ya za a yi a hana sa.
To yanzu barista, gidajen mutane ba sauro?
Babu shi.
Ya ragu.
Alaji, ai duk mai sauraro zai ce baya jin sa, baya ganin sa, ko ba shi da AC baya jin sa, baya ganin motsin sa. Gwamnati ta zo da techniques da za a hana dawowarsa har abada.
Dabaru. Gaskiya ne.
Ni abin da nake
To Allah ya sa gwamnatocin su ji. Honorable, ina ga sai dai mu sallama. Gashi akwai batun MFL ma da ko dukiyoyinsa eh eh.
Kotu ta ce ta karɓo akwai dala miliyan 5 da aka karɓa, akwai fulotai da gidaje bila adadin a Lagos wanda aka karɓa da sauransu.
Mm. To mako mai kama Allah da eh za mu ɗora.
Eh, Allah ya sa muna rai.
ka san an karɓi gidaje, ka gane, masu hawa hawa, masu hawa 11 guda 90.
Eh. Mm. Ana ga mu bar shi mako mai. Mm. Barista, mako mai kama shine batunmu na farko. Ba mu da lokaci, mun riga mun haura, sai dai mu ce Allah mai lafiya gida
Ma magana Emefiele.
Ai tsohuwar
lafiya.
A'a, ba ma tsohon magana ba.
magana ce.
A to amma mutane za su auna irin ƙarfin kadarar da ake karɓa.
A ba wai.
Ai kamata Emefiele a faɗaɗa bincike, in ta kama shugaban tsohuwar babbar fada shi ma a tsarkaɗo shi.
Mm.
Ka gane, shi ne magana, amma an takaita akan Emefiele shi kaɗai ya ci.
To mako bai kama maji.
To ai dan sorry, a
Honorable, sallama.
Shi kaɗai ya ci.
gurguje, ai ba ma wannan ba ma. Abin da zai ƙara baka mamaki da Najeriya na report na Jim Obazee.
To, yawwa, yawwa.
Jim Obazee nan na faɗa maka akwai account guda ɗaya da ya ce an samu fan ba dala ba, fan miliyan 5, 500 million pounds a Ingila.
Allah ya kyauta. To mai sauro, abin da ya samu kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye a madadin Honorable Aman Al'amar Muhammad.
Da accounts guda 500 da wani abu.
Honorable, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin da Rasulullah.
Kamar Bello Basi Fage, Allah mai da kai gida lafiya.
To, salamu alaikum masu.
Barista, Allah ya sa batun sauro gwamnati ta ji. Allah mai da kai gida lafiya.
Allah ka mana ƙarshen sa har abada.
Amin amin. To a madadin su bakin namu, sai kuma akwai Malam Abdullahi Kura da ya rako barista, sai kuma Awali dan Aljanna da ya kawo Honorable Amanullah, shi kuma Comrade. Eh.
Akwai babban rashi da aka yi wallahi na makocinmu kuma mai sauraron shirin nan matuƙar gaske, dan lokuta da dama yakan tare ni ya mun bayani akan shirin, Malam Musa Fari.
La hawla wala quwwata ya salam. Na. Allah sarki sarki. Mm. Allah sarki.
Allah ya masa rasuwa a ƙasar India bayan ya yi daɗe yana jinya.
Allah sarki. Allah sarki.
Muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu haƙurin rashinsa.
Amin amin. Allah sarki.
Allah ji kansa da rahama.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Allah ya fi masa.
To a madadin Abba Haruna Idris wanda yake tace sautin ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.